One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Da suka bayyana a jihohin Sokoto da ya ƙara wato dagula lamura na batun tattauna da ake akan batun tsaron ƙasar nan. A dai makon da ya gabata ne aka rawaito da bayyanan wasu 'yan ta'adda wanda ake kiransu Lakurawa, wanda aka ce a faɗan gwamnatin jihar Sokoto suna nan suna wato gudanar da al'amuransu a ƙananan hukumomi biyar na wannan jiha ɗin, yadda kuma suke da alaƙa da wato tsauri na addini, kuma suna ɗauke da muggan makamai kamar yadda shi mataimakin gwamnan jihar ya bayyana. Sai dai wato ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta ce a shirye take domin ta yi maganin duk wani wanda zai ɗauki makami a ƙasan nan, ko da kuwa ƙungiyar 'yan ta'adda ne. Sai dai abin da yake wato tabbatacce shine matsalan tsaro yana ta ƙara ta'azzara musamman a arewa maso yammacin ƙasar nan, musamman da ɓullan irin waɗannan wato ƙungiyoyi da ake ganin suna da alaƙa da ta'addanci. Malam Zailani Baffa, Najeriya tana fama da matsalan tsaron nan wanda ta'addancin Boko Haram har yanzu ba magance shi ba sama da shekara 10 ana abu ɗaya. Gashi arewa maso yammacin ƙasar nan, nan ma akwai burbuɗin 'yan ta'adda, arewa ta tsakiya akwai burbuɗin 'yan ta'adda na Ansaru da dai sauransu. Shin wannan sabon bayani da aka ji, duk da cewa ita wato ɓangaren hukumar tsaro ta wato Defense Headquarters ko kuma cibiyar tsaro ta ƙasa ta ce dama fa akwai waɗannan mutane kuma sun ɗan daɗe suna aikin su, yanzu ne dai maganan ya fito sosai, abu ne da ƙasa ya kamata ta damu a daidai wannan lokaci?
To ai Abubakar, a lokacin da ya kamata ƙasa ta damu ya ma wuce. Ba yanzu ne dama ya kamata ƙasa ta damu da matsalar nan da tsaro ta arewacin Najeriya ba. Kamata ya a ce wannan abu an fara damuwa a kansa kusan shekara 20 da suka wuce. Wato mun san dai ba sabo ba ne a gare mu irin wannan abin da zaka ga ya shafi addini. In ka ɗebe bandits ɗin da suke nan Northwest na Fulani wanda ake alakanta shi da sace-sacen shanu da farko da sauransu, wayanda su ne suka zama wayannan bandits ɗin da ake fama da su a Northwest. Kusan kowane rigima da take tasowa sai ka samu ta ta'allaka da addinin Musulunci. Tun muna yara a secondary school aka faro rigima ta Maitatsine. Lokacin bana mantawa, Shagari yana mulki, muna secondary school aji ɗaya ko biyu, an yi wannan rigima a Kano, aka yi kashe-kashe, aka kashe mutumin nan. Bayan an kashe shi, wannan ƙungiyar tasa bata mutu ba sai ga ta bullo a Gombe, ta bullo a Adamawa. Haka aka yi ta fama. Gwamnatin Buhari shekara 20 nan da ta yi akan mulki ta yi ta fama da 'yan Maitatsine. Kuma ina tabbatar maka duk wanda yake cikin social media ya san akwai burbushinsu, suna nan suna wa'azi har a fili, suna cewa su zalunci ma aka yi wa shugabansu, har yanzu suna nan. To wannan kaga duk abu ne wanda yake gwamnati ya kamata tun farko ta ɗau matakai na kariya. A'a, ba ta bi sai abin ya tabbata sai a zo a hausu a kashe. To lokacin sun rinka sun watsu, sun karantar da mutane, ideology ɗinsu ya shiga ko'ina. To sai kaga wasu sun taso a wani gurin. Yanzu su wayannan Lakurawa da ake faɗa da yanzu aka fahimci suna nan, to ba yanzu suka fara zuwa ba. Duk wanda yake jihar Kebbi ko yake jihar Sokoto ko yake jihar Niger ko yake jihar Zamfara ko yake jihar Katsina, aƙalla jihohi biyar ɗin nan, ya riga ya san cewa su wayannan bandits ɗin da suka fara ƙarfi tun daga 2011 suka fara wayannan kashe-kashen da sauransu, sun dawo sun fara yin alaƙa da ƙungiyar Boko Haram, wacce ita ƙungiyar Boko Haram lokacin an riga an rugurguza ta a Maiduguri a lokacin Buhari, ta sha wahala ainun, wanda daga ƙarshe aka kawo rahoto na ƙarshe cewa shi Shekau an kashe shi saboda ISWAP sun zo sun karɓi ragamarsu, don shi ya yi laushi, su kuma sun karɓi ragamar mulkin, sun fara koyarwa a irin tsarin nasu na Islamic State wanda ya ta samo tun daga asali daga Syria ya shigo Afirka ya baza duk ƙasar Sahel ɗin nan. To ƙasashen da suke da sauƙin shiga mu ne, don ko Nijar suna so su shiga amma ba su da ƙofa kamar yadda take da shi a nan. Nan ne mutum zai shigo lokacin da ya ga dama, idan ya shigo kuma abin da ya ga dama. Saboda mun ga lokacin da bandits ɗin nan na Zamfara State misali, da na Katsina State, da wayanda suke Niger State sun koma, in sun zo sun kai ta'adda sai suna ihun kabbara, Allahu Akbar. Har aka zo aka yi bincike aka fahimta cewa su waɗannan mutanen ɓarɓashin ISWAP da suka fito daga Borno Sun zo sun haɗa gwiwa da su akan za a ci gaba da wannan jihadi ɗin. Suka canja salo na attack, saboda su da attack ɗin da suke yi su bandits ɗin talakawa kawai suke da ƙauyuka, amma su kuma wayannan suna so a canja akalar, a koma ana attacking ɗin hukumomi da jami'an tsaro, talakawa kuma a mai da su kaman bayi, sai a dinga karɓan haraji a wajensu, ana kuma koya musu yadda za su yi sallah irin tasu da sauransu. To wayannan abubuwa su ne wannan sabuwar ƙungiya da ake zargi take. To ba sabuwa ba ce, sun daɗe da fara wannan abu, sai dai wani ɓangare da ya shigo yanzu wanda ake ganin cewa kamar su yawancinsu ma baƙi ne, su Lakurawa ɗin, kuma ƙabilu ne daban-daban, yawancinsu ma ba na Najeriya ba, kuma ana ganin a yanzu haka ma ba su mutum 1,000 ba a yawansu yadda
Malam Zainab Baffa, daidai wannan gaba ɗin, ya za ka bayyana mana irin sakaci misali na gwamnatocin jihohin nan, tunda abin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya yi gaya wa manema labaru shine waɗannan mutanen sun kai kusan shekara 6 suna gudanar da ayyukansu, sai yanzu ne gwamnatin jihar Sokoto take fitowa take cewa aya sun kai ma jihohi ƙananan hukumomi guda 5 a cikin jihar Sokoto. A tsari na yadda muke gudanar da mulki mutum daga matakin ƙaramar hukuma, ba abu ne da ya kamata a ce an sanar da hukumomi kamar su jami'an tsaro domin su yi maganin shi, alabashi yanda aka bar shi ya zo ya tazara yanzu?
Abubakar, a kowace ƙasa in ƙasa mai hankali ne tana da tsarin aikinta. Ba za mu tsaya muna zargin gwamnoni da cewa sun bari. Na farko, gwamna bai da soja, bai da ɗan sanda, kuma shi bai da SSS, ba shi da abinan NIA. Saboda haka shi abin da gwamna yake yi, shi yana tallafa musu ne su yi aiki. Kowace ƙasa da ka sani tana da tsari irin nata na doka da kuma na bincike. Ai muna da Nigerian Intelligence, National Intelligence Agency, NIA, muna da DSS. Aikinsu ne kowane ƙauye ka je, every local government akwai jami'ansu. Aikinsu kuma shine duk abin da ya shafi tsaro na Najeriya su kawo rahotonsa cikakke. Iyaka abin da gwamna zai in ma an bashi shine forwarding ɗinsa gaba. Su kuma daga can ai muna da National Advisor na Defense, National Security Advisor, wanda shi yake coordinating duk wayannan masu bindigogi a hannunsu masu kare mutane. In ma za a attacking ɗinsu, ta irin information da aka kawo, ta nan za a bi a samu lakassu, a je a karya su. Ba haka kawai a zo a faɗa a fito a gurguje fufufu a hausu da faɗa, ai ba haka ake ba. Kuma gaskiya ni na tabbata duk yawancin gwamnoni, tunda na yi aiki da ɗaya, in an kawo musu rahoto suna tura shi gaba, kuma ba abin da za su iya wanda ya wuce haka. Iyaka in an kawo jami'an tsaron da za su yi aiki, su ba su support, duk buƙatar da suke buƙata su ba su na bakin ƙoƙari. Saboda haka ni na fi ganin wato sakaci a ɓangaren tsaron Najeriya maimakon a ce gwamnoni ko ciyamomin ƙananan hukumomi. Saboda bayan da za a yi ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ko gwamna ya zo yana faɗan abu, ana faɗa a talabijin, kuma ba komai aka yi ba, yana taɗa saka mutanen ne a cikin wahala. Shi kan local government kansa ma yake sa a wahala. Amma babban abu shine jami'an tsaron da suke ɗaukan labarai na abin da yake faruwa na tsaro, na DSS kenan, NIA da sauransu, kamata ya tashi a tsaye su dinga yin aikinsu. Idan sun yi su kuma gwamnati ita kanta ta tashi tsaye ta abin da ya kamata, a sa jami'an tsaron da ya dace su je su yi maganin waɗannan matsaloli.
Da na Bafa, gurguje saboda mu duba wani batu. Akwai batutuwa guda biyu da nake so kai magana kai. Ana ganin rashin gudanar da aiki.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Na ga ya san miki.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.